Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin Mu Zagaye Duniya, wanda ya saba wayar wasu daga cikin muhimman lamuran da suka faru a makon da muka yi bankwana. Nura Ado Suleiman zan jagoranci gabatarwa daga sashen Hausa da Radio France International RFI. Daga cikin labarin da shirin na wannan makon ya waiwaya akwai yadda ɗaruruwan mutane mazauna ƙauyuka aƙalla 50 suka tsere daga mahallansu saboda barazanar da ƙasur gumin ɗan ta'addan nan Bello Turji ya yi na kai musu farmaki a ranar 1 ga watan Janairun da ta gabata. Har wa yau a Najeriya za a ji yadda masana suka auna abin da gwamnati ta taɓuka kan fannin tattalin arziki cikin shekarar 2024 da ta ƙare a sikeli. Gobara ta tafka mummunar barna a kasuwar kayan gwanjo mafi girma da ke ƙasar Ghana. Shirin zai kuma waiwayi gudunmawar da tsohon shugaban Amurka marigayi Jimmy Carter ya bayar wajen samar da zaman lafiya a yankin Gabas da Tsakiya mai fama da rikici. A ranar 1 ga watan nan na Janairu, wa'adin da kasurgumin ɗan ta'adda Bello Turji ya baiwa mahukuntan Najeriya ya cika kan cewa muddin ba su saki wani ɗan ta'adda surukinsa ba wanda aka kama shi a wani asibiti da ke Shinkafi, sai ya hana mazauna Shinkafin da Zurmi da kuma Isa zaman lafiya. Wakilinmu Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da rahoto a kai.
Rahotanni sun tabbatar da cewar mazauna ƙauyukan yankin da dama sun fara guduwa domin tsira da rayukansu daga harin da Bello Turji ya yi alwashin kai musu zuwa ranar 1 ga watan Janairu muddin hukuma bata saki surukinsa ba. Ga dai abin da wani mazauni Shinkafi ke shaidawa RFI a wayar tarho.
Hanyar yanzu ba shiga ba hita.
Daga ina zuwa ina ne suka tare?
Kai, hanyar yanzu gaba ɗaya 'yan ta'addan ne, 'yan bindigan ne kawai ka cin karensu ba babbaka.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa ya ce su suka fi kowa damuwa da matsalar 'yan ta'adda saboda garinsu na Bafarawa baya shigowa.
In dai dan bandi zai hito ya faɗa ma ƙasa tai in ba a mai wani abu ba, lalle lalle ga abin da shi kuma gwamnati kuma ta ji abin da ya faɗa, kuma ya kamata ita ma ta yi wani shiri na hana shi aikata wannan abin da yake son shi. Ya ce da bakin 1 ga wata, amma abin bakin ciki yau yau din ma ya fara. Akwai wani gari da ake kira tsakanin Jangere zuwa Ciki, ya tara mutane, ya halbe wasu, an ƙona motar wasu, suna asibiti. Ya kamata gwamnati ta duba cewa jama'a can rayuwa ce, kuma duk kan hakkin mutanen nan yana bisa gwamnati.
Yanzu haka dai akwai rahotanni da ke fitowa cewa akalla mazauna ƙauyukan yankin kusan 50 sun gudu don kaucewa shiga wani gararin rayuwa. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai fannin tattalin arziki, inda 'yan Najeriya da dama ke fatan samun sauƙi a cikin wannan shekara ta 2025 da ba mu daɗe da shiga ba, bayan shiga yanayi na matsi a shekarar 2024 da muka yi wa bankwana sakamakon wasu matakai da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauka, musamman janye tallafin man fetur da kuma barin kasuwar canjin kuɗaɗen ƙetare ta halinta. Sai dai cikin jawabinsa na bikin shiga sabuwar shekara, shugaba Tinubun ya yi wa 'yan Najeriya albashir da cewa su sha kurminsu domin lamura za su daidaita a shekarar bana. Kan haka, Ahmad Abba ya tattauna da Farfesa Kabiru Isa Ɗandago na Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya, wanda ya duba ma'aunin tattalin arzikin Najeriya a barar da kuma bana.
A gaskiya 'yan Najeriya sun sha wahala a cikin wannan shekara saboda wasu manufofi da gwamnatin ta ɗauka a ƙarshen shekara ta 2023, musamman kaga cire tallafi ɗin nan na man fetur da wutar lantarki da sauransu, da kuma wato ƙyale naira ta ceci kanta a kasuwar shinku. Duk da cewa ita gwamnatin ta kawo hujjan cewa cire tallafin nan shine mafita.
A Prof, batun cire harajin shigar da kayan masarufi irin su shinkafa da alkama da wake da sauran dangoginsu na ɗaya daga cikin abubuwa da shugaban ƙasar ya yi alkawari yayin jawabin da ya yi na kwantar da hankulan masu zanga-zanga. Amma watanni 4 bayan sanar da wannan mataki, 'yan kasuwa su har yanzu suka ce fa ba su fara amfana da wannan shiri da aka ce za a sake musu mara na kwanaki 150 ba.
To, ka san wani lokaci idan an fito da manufa na gwamnati, daga baya akan duba kuma yanayi da ƙasa take ciki a yi gyare-gyare, shi ne ake kira reform.
Ko irin wannan manufofin ai ana yin ɗan soye-soye a kansu ya dace da halin da ƙasa take ciki. Ina ganin watakila sun duba ne cewa kuma sun yi tsari sosai akan noman waɗannan kayayyakin da ake shigo da su.
Farfesa, wani irin ƙalubale ke gaban shugaban Najeriya wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar ta yadda al'umma za ta gani a ƙasa a cikin wannan shekara ɗin, kamar me ya shawaran ku?
Eh, yanzu kaga babban kalubalen da ita gwamnatin take fuskanta shine dogaro da take yi akan abubuwa guda biyu, ga kuma na uku ana so a ƙara. Kaga cin bashi da ake yi ɗin nan da yawa. Kuma basussukan nan da ake ci, waɗanda suke ba da basussukan ba wai kawai magana suke na biyan bashin da kuma kuɗin ruwa da za a biya, suna sa wasu ƙa'idodi. Wannan ƙa'idodin suna zama wa gwamnatin da kuma ƙasa baki ɗaya cikas. Na biyu kuma ne maganar sauye-sauye da ake so a kawo akan tsarin haraji na ƙasa. Kaga an fahimci cewa akwai wato giɓuɓɓuka da yawa a cikin wannan tsarin, da kuma wasu tare-taren da ba su dace ma da yanayin Najeriya ba, wanda ya kamata a ce gwamnatin ta nutsu ta kuma yadda da wato ra'ayikan jama'a wanda sun fi wanda aka sa a cikin waɗannan kundin dokokin muhimmanci da kuma dacewa da Najeriya. To akwai tsarin da ake da shi cewa wannan shekaran abubuwa za su ɗan daidaita, musamman da yake ana ta ƙoƙarin farfaɗo da matatan man fetur na ƙasa, kuma an biyo 'yan kasuwa ma dama su shigo cikin harkar tace man fetur a samu albarkacin man fetur, wanda ana fata idan suka wadata sosai farashin waɗannan abubuwan zai yi ƙasa sosai. Idan kuma farashin su yau ƙasa sosai, to farashin kayayyaki ma gaba ɗaya da albarkatun gona da sauransu ana sa ran duk su yi ƙasa. Kuma daina shigo da waɗannan albarkatun man fetur daga waje zai daɗa taimaka wajen inganta darajar kuɗin ƙasar, wato naira.
Tattaunawa tsakanin Ahmad Abba da masanin tattalin arziki a Najeriya Farfesa Kabir Isa Ɗandago. To cikin makon da muka yi bankwana, gwamnatocin jihohin Bauchi da Yobe a yankin Arewa maso gabashin Najeriya suka buƙaci gwamnatin ƙasar da ta fara haƙar mai a yankin Kolmani shekaru 2 bayan ƙaddamar da rijiyar man da aka gano a yankin. Kiran ya zo ne bayan da yankin na arewacin Najeriya ya fara cire tsammanin shiga sahun yankuna masu arzikin albarkatun mai a ƙasar, kamar yadda za a ji cikin rahoton wakilinmu daga Bauchi, Ibrahim Malam Goje.
Tun da farko dai kamfanin mai na Najeriya ya samu nasarar kammala tona rijiyoyin man guda biyu a yankin na Kolmani da ke tsakanin jihohin Bauchi da Gombe. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya bayyana takaicin tsayuwar aikin, to amma ya ce nan gaba gwamnonin jihohin arewacin ƙasar za su ɗauki matakin da ya dace game da wannan tsaiko.
Da ni da takwara na gwamnan Gombe muna bibiyan abin, amma abin babu daɗi. Abin ya ba mu mamaki, shugaban ƙasa zai taso takanas ta Kano ya zo ya ƙaddamar da abu, amma ya kasance an mai da shi wajen ya zama saura ba komai. Sai lokaci ya yi za ku ji maganar da za mu yi a matsayinmu na gwamnonin Arewa.
A halin da ake ciki, Alhaji Sanusi Ahmed Pindiga, kwamishinan makamashi da bunƙasa ma'adinai na jihar Gombe, shi ma ya bayyana takaici kan halin da aikin na haƙar mai a yankin na Kolmani ke ciki. To amma ya ce ba za su gajiya ba har sai haƙarsu ta cimma ruwa.
Kusan tun da mai girma tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya zo ya ƙaddamar da shi wannan aiki shekara 2 da ɗan ɗoriya, kamar yadda ka faɗa shiru ake kake ji. To tsakani da Allah wannan al'amari ne mai tada hankali. Mu dai a jiha muna iya ƙoƙarinmu mu ga wannan abun ya tabbata.
Tuni dai masana da masharhanta kan harkokin makamashi irin su Malam Suleiman Mai Jama'a suka danganta wannan tsaiko da rashin kishi.
Wannan ba zai rasa nasaba da sakaci na gwamnatin shi Bola Ahmed Tinubu, saboda ai lokacin an samu man ne ƙarshe-ƙarshen mulkin shi tsohon shugaban ƙasa.
Al'ummar ta arewacin Najeriya na fatan burinsu zai tabbata ta hanyar samun mai da ake fatan samu a yankin na Kolmani a jihohin Bauchi da Gombe. Ibrahim Malam Goje, Bauchi, RFI Hausa.
To a yanzu kuma sai Ghana. Idan makon nan na gab da karkarewa, wata mummunar gobara ta haddasa gagarumar hasara a kasuwar sutura na kayan gwanjo da ke birnin Accra. Bayanai sun ce duk da cewa jami'an kashe gobara sun yi gaggawar isa wajen, hakan bai hana tafka hasarar miliyoyin kuɗi ba. Daga Ganan ga rahoton wakilinmu Abdullah Shamun Bako.
A nan babban kasuwan Kantamanto kenan, inda fiye da shaguna ɗaya-ɗaya 100 da 'yan kai suka ƙone kurmus. Babu komai a nan kuma ba wanda ya kwashe wani abu. Da dama waɗanda muka tattauna da su suna nan Suna alhinin asararsu ga wannan al'amari da ya shafe su, domin abin dogaro ga rayuwarsu kenan a daidai wannan lokaci. Ga ɗaya daga cikin wanda wannan al'amarin ya shafa.
A ranar Laraba muna gida, kamin da dare ni ina kwana cikin kwana kaman an ka kira ni, an ka gwada mini kaman kasuwa Kantamanto ana fara kona, ga abin ya faru kenan. Sallah asuba ya kai, mun je mun yi sallah, mun komo nan ga, mun zo muna nan ga hala 7 8, sannan mun ga kaman ba mu ya mun shigo nan ga, an tura mu ce kowa ya je baya, sai mun na komo gida. Sai yau da safe na zo.
Shi sa da ka zo ka sinti wani abu naka ko dai komai ya tafi?
Komai ya tafi, ba wanda ya samu.
Laukaci dai na nuna cewar akwai siyasa a cikin wannan al'amarin, a sanda suka yi zargin cewa wata jam'iyyar siyasa ne ta zo ta cinna wannan babban kasuwar wuta, a sanda wasu kuma ke ganin cewar da lauje a cikin naɗi. Abdallah Shamun Bako, Kantamanto, Accra, RFI.
Masu sauraro, kuna tare da shirin Mu Zagaya Duniya, wanda ya saba waiwayar wasu daga cikin mahimman labarai kan lamuran da suka wakana a makon da muka yi bankwana daga nan sashen Hausa da Radio France International RFI. Ana iya sake sauraron wannan shiri akan adireshin hausa.rfi.fr ko kuma ha.rfi.fr. Cikin makon da ya gabata, shugaban Ivory Coast Alassane Ouattara ya bayyana cewa sojojin Faransa za su fice daga ƙasar a cikin watan nan na Janairu. Matakin ya zo ne bayan makamancinsa da Senegal ta ɗauka kan dakarun na Faransa. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Shugaba Alassane Ouattara ya bayyana hakan ne yayin jawabin ƙarshen shekara ga al'ummar ƙasar ranar Talata, inda ya ce Faransa za ta miƙa sansanin sojinta da ke Abidjan ga sojojin ƙasar a hukumance nan ba da jimawa ba. Mr. Ouattara ya ce lokaci ya yi da 'yan ƙasar Cote d'Ivoire za su yi alfahari da sojojin ƙasar da aka zamanantar da yanayin aikinsu. Ya ce za a yi kyakkyawar tsari na ficewar dakarun Faransa daga cikin ƙasar da ke yammacin Afirka. Tun cikin watan Nuwamba wasu majiyoyi sun tabbatar da shirin Faransa na rage yawan dakarunta da ke yammaci da tsakiyar Afirka, ciki har da rage dakaru 2,200 da ke Cote d'Ivoire zuwa 600. Faransa, wacce ta kawo ƙarshen mulkin mallaka a yammaci da tsakiyar Afirka shekarun 1960, ta janye sojojinta daga Mali da Burkina Faso da Nijar kamar yadda hafsoshi da suka yi juyin mulki suka buƙaci a yi. Ƙasar Chadi ma ba zato ba tsammani ta kawo ƙarshen yarjejeniyar haɗin gwiwa da tsaro da Faransa a watan Nuwamba, tare da bata wa'adin janye sojojinta. Yayin da sabon shugaban ƙasar Senegal Basiru Faye ya sake nanata buƙatar ficewar dakarun ƙasashen waje da ke cikin ƙasar a wannan shekara.
To a farkon makon da muka yi ban kwana aka wayi gari da labarin mutuwar tsohon shugaban Amurka mai shekaru 100 a duniya, wato Jimmy Carter. Marigayin da ya sha jinjina saboda gagarumar rawar da ya taka wajen samar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma inganta rayuwar talakawa a ƙasashen Afirka, ciki har da Najeriya da kuma Nijar. Ambasada Abdullahi Bindawa ɗaya ne daga cikin jami'an da suka yi aiki kusa da kusa tare da Jimmy Carter, ya kuma yi ƙarin bayani kan abin da ya sani dangane da marigayin a tattaunawarsa da Abdulrahman Gambo Ahmad.
President Jimmy Carter tsohon shugaban ƙasar Amerika ne na 39 wanda ya kawo sauye-sauye lokacin rashin jituwa tsakanin ƙasashe na Middle East, Isra'ila da Iran da Iraq. A lokacin da ƙasar Masar suna da ƙarfin soji, ko yanzu ma suna ɗaya daga cikin sojoji masu ƙarfin iko a nan nahiyar Afirka, ko ma in ce a duniya baki ɗaya. So akwai kasan rashin jituwa na tsakanin ƙasa da ƙasa, kuma especially suna sharing border. President Jimmy Carter kafin zuwan shi akwai tsaffin shugabannin ƙasa na America da other within the Middle East wanda suka so a wanyar da zaman lafiya a wannan region ɗin, saboda idan ƙasar Isra'ila da ɗaya daga cikin ƙasashen Larabawa ba jituwa, za ka ga abin zai shafi siyasar duniya baki ɗaya. Jimmy Carter ya taka rawar gani sosai na tabbatar da zaman lafiya tsakanin ƙasar Egypt, wanda suka yi signing treaty tsakaninsu na zaman lafiya. Dan lokacin ya matsa masu ƙasar Iran da ita ƙasar Egypt na cewa a zauna lafiya da ita kanta ƙasar Isra'ila.
To kaman Afirka nan yankinmu da ke kudu da Sahara, wace irin rawa shi Jimmy Carter za iya tunawa da shi da ya taka?
Za mu iya tunawa da President Jimmy Carter ta ɓangaren lafiya da ya ba da gudunmuwa in terms of ba da magani da grant haka ma ƙasashe kamar irin su Najeriya kanta, irin su ƙasar Niger, irin su ƙasashen Sierra Leone, irin su Liberia, in ka taɓo ma har da ƙasar Chad da Cameroon ga baki ɗaya, za ka ga program nashi the Carter Center, Carter, like sun taimaka ƙwarai da gaske in terms of like fighting na wannan guinea worm wanda ake ce ma cutar was it kurkunu?
Eh, cutar kurkunu ba?
Wanda take kama kafa, kaga wani abu kamar tsutsa yana kama kafa, da ƙarshe idan kafan ma ta lalace sai dai a yanke ta. Eh, Jimmy Carter ya taka rawar gani sosai ta wannan ɓangaren gaskiya.
To a ambasada, an ce akwai wasu ayyukansa da har yanzu ana ganin tasirinsu a arewacin Najeriya, ko za ka yi mana ƙarin bayani?
Eh, kamar ta ɓangaren lafiya ɗin, kaga ta ɓangaren ba da magunguna haka da sauransu, zaka ga ai akwai tasirinsu ta ɓangaren kamar dispensaries haka misali, kamar ai akwai certain areas haka, rural area, inda zaka ga babu hanya ko kuma irin like za a ɗauko ko wadda za ta haihu ko wani abu makamancin wannan haka. So irin wannan certain location ɗin zaka ga abin da suke needing a samu dispensaries haka a giggina musu, a samu like ko nurses haka da doctors waɗanda za su dinga zuwa either weekly ko da sauransu. To magana Allah ya tallafa ta nan ɓangaren haka.
Shin wane irin darasi ya kamata musamman shugabanninmu na nahiyar Afirka su ɗauka daga ainihin salon jagoranci na marigayi Jimmy Carter?
So to irin kamar yanzu legacy nashi da ya bari, ya kamata a ce shugabanninmu na Afirka su yi koyi da shi. Su ga duniyan nan ba komi bace ba, barinta ma ake yi. A matsayinka na shugaba, me za ka yi wanda za ka bar legacy, me za ka yi wanda za ka yi grooming mutane, ba wai kai ka samu ba, ka ce a'a no, ga abin da zan nema ko kuma ga abin da kamar in ka tahi me ka bari, ko kana da rai ko baka da rai. Misali duk abin da kai hairan ko sharrin misali tun a nan gida duniya shine kamata ɗin ta dan za ka gan shi makamancin wannan.
To a ambasada Abdullahi Bindawa, mun gode da wannan dama da ka ba mu muka tattauna da kai.
To masha Allah.
Ta yanzu kuma sai Gabas ta Tsakiya, inda alkaliman sojin Isra'ila da ke kashe kansu bayan dawowa daga fagen daga a Gaza ke ci gaba da karuwa a wani yanayi da Isra'ilar da kanta ta fitar da sanarwar da ke nuna yadda wasu sojin nata na daban har guda 921 suka rasa rayukansu a yankin na Gaza, a daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da tsananta kai harare kan fararen hula. Zainab Ibrahim na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan sanarwa na zuwa a daidai lokacin da wasu bayanai ke cewa galibin sojin Isra'ila da ke dawowa daga Gaza na fama da taɓin hankali wanda ke kai su ga ɗaukar ransu. Wasu bayanai sun ce sojin Isra'ilar 23 a baya-bayan nan suka ɗauki ransu. Wata sanarwar IDF ta daban ta ce dakarun ƙasar 921 ne suka mutu yayin yaƙin da suke yi a Gaza, yayin da wasu 5,569 suka samu raunuka.
To yanzu kuma sai nahiyar Asiya, inda jami'an tsaro suka janye daga fadar shugaban ƙasar Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol, wanda aka tsige bayan gaza kama shi da suka yi. Matakin da ya biyo bayan tutsin da shugaban ya yi tare da ƙin miƙa wuya ga jami'an tsaron waɗanda suka shafe kwanaki suna yi wa ginin da yake ciki ƙawanya. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya yi mana ƙarin bayani.
Jami'an tsaron da suka share tsawon awanni 6 suna ƙoƙarin kama shi sun game da turjiya daga shugaban. Yoon Suk Yeol na fuskantar binciken aikata manyan laifuka a ƙasar sakamakon dokar ta ɓaci da ya sanya, wadda ta haddasa ba da umarnin kama shin. Ofishin bincike kan cin hanci ga manyan jami'an gwamnati ya ce da alamu ba za a iya aiwatar da umarnin kotu na kama shugaban Koriya ta Kudu ba saboda jan daga da aka yi tsakanin magoya bayansa da jami'an tsaron da ke bashi kariya da kuma 'yan sandan da suka je kama shi. Jami'an 'yan sanda sun yi wa magoya bayan shugaban ƙasar zobe a lokacin da suka yi dandazo a kusa da fadar Yoon, inda suka yi ikirarin dakatar da kama shugaban da rayuwarsu. Masu bincike sun isa fadar shugaban Koriya ta Kudu domin kama shi, to sai dai sun iske tarin jami'an tsaron fadar shugaban sama da 200 bayan binciken da ake yi wa shugaba Yoon. Yanzu haka ana ci gaba da sauraron shari'ar da aka shigar gaban kotu dangane da tsige shi. Hukuncin da kotun za ta yanke shine zai tabbatar da tsige shugaban ko kuma mayar da shi kan karaga.
To da wannan rahoto na tutsu ko kuma tsayuwar gwaman jakin da tsigaggen shugaban Koriya ta Kudu Yoon Suk Yeol wa jami'an tsaro, shirin Mu Zagaye Duniya na wannan makon yake karkarewa. A madadin baki ɗayan abokan aikina da sauran waɗanda aka ji muryoyinsu, Nura Ado Suleiman da na jagoranci gabatar da shirin daga nan sashin Hausa Na Radio France International RFI ke yi wa masu sauraro fatan alkhairi.